Ƙungiyar ƙasashen AES a halin yanzu suna ƙara nuna duniya irin ƙarfin sojin da suke da shi, biyu bayan taro karo na biyu da suka gudanar a ƙasar Mali. Daga majiya mai ƙarfi, Assimi Goita, Kyaftin Ibrahim Traore da kuma Janar Abdulrahman Tchiani sun haɗa hannu da ƙarfe, ko kuma in ce muku ƙarfi da ƙarfe, domin samarwa da wannan ƙasashen nasu na AES kyakkyawan tsaro. Hakan na zuwa ne biyo bayan amincewa da suka yi na za su taimaki junansu, sannan kuma baya ga haka za su kawo ƙasashen nasu guda uku ci gaba ba tare da tallafawar Turawan Yamma ba. Wannan yarjejeniya dai ta yadda da amincewa da samar da rundunar sojin ƙasashen guda uku masu zaman kansu su 5,000 da aka wallafa cewar ba su ne waɗanda za su riƙa kula da waɗannan yankuna guda uku. A tsagi guda kuwa akwai yiwuwar cewa Kyaftin Ibrahim Traore ne zai iya jagorantar wannan runduna domin kawo tsaro ga ƙasashen AES, sannan kuma da cuɗanyuwa da tsaron nasu gabaki ɗaya. Idan muka koma can ɓangaren kwa, za mu ji rahoton cewar ba a halin yanzu ma fa sun samar da gidan talabijin nasu na kansu domin yaɗa labarurukan abin da ya shafi cikin gida Sahel kenan. Ba iya wannan ba, daga nan ɓangaren ma kamar yadda kuke gani, wannan shine babban bankin haɗaka na ƙasashen AES da ake sa ran za a buɗe shi. Wannan rahoton na zo muku ne daga ORTM 7 kamar yadda suka faɗa. Kuma za a samar da wannan bankin ne ba don kuma domin kawo ci gaba na hada-hadar kuɗi a tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku na AES. So yanke muku labari ya koma gajere. Duk hakan da yana faruwa ne fa biyo bayan waɗannan ƙungiya, ko kuma in ce muku ƙasashe guda uku, sun fice daga ƙungiyar ECOWAS, wato ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka, da inda kuma a ƙarshe suka samar da tasu ƙungiyar mai suna AES. To a ƙarshe dai, wani fata kuke waɗannan ƙasashe guda uku biyo bayan ƙudurin da suka ɗauko domin gyara ƙasashen su guda uku? Ƙarshe dai, Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya a duka ƙasashenmu da suke cikin gida Afirka baki ɗaya.